Shin ko ka kasance ɗaya daga cikin waɗanda suke cika amfani da waya ko da yaushe, musamman in sun zo kwanciya bacci, sukan amfani da waya har ma su yi bacci su bar wayan ya ta amfani shi da kanshi har ya zo ya ɗauke? Da sun zo sun tashi da safe su tarar da wayansu ba caji, sannan datan su gaba ɗaya duk ya ƙare. To a wannan bidiyon insha Allahu zan koyar da kai yadda za ka saita wayarka da zaran ka yi bacci ita ma ta kashe kanta, kafin nan ka tashi kuma sai ta kunna kanta insha Allahu. So idan a TikTok kake kallon wannan bidiyon, ka shiga cikin profile ɗina, da farko dai ka yi liking ɗin bidiyon nan, sannan ka yi comment, ka yi sharing, sannan ka shiga cikin profile ɗina, za ka kalla akwai filin alaman YouTube. Da ka taɓa filin alaman YouTube ɗin sai direct ɗinka zuwa YouTube channel ɗina, sai kalli full video. Wato sau da yawa mutane sukan zo su yi ta aiki da wayansu, suna gani kamar kafin nan su yi bacci za su kashe wannan wayan ko kuma za su kashe datan su, su yi keeping ɗin wayansu a gefe. To sai kalla kawai bacci ya ɗauke ka, ba ma ka san lokacin da bacci ya ɗauke ka ba, sai da kawai ka waye gari ka ga waya ba caji kuma ba data, data ya ƙare. So shi yasa na ce bari in kawo muku wannan bidiyon, insha Allahu kowa zai amfana da wannan bidiyon. To da ka shigo YouTube channel ɗin nan dai, ina roƙonka da Allah da ka mana subscribing dai kai sabo ne a wannan YouTube channel ɗin, sannan kai like ɗin wannan bidiyon, kai share saboda ƴan uwa amfana. Na gode. To da farko dai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fatan na sami ku cikin ƙoshin lafiya. To kamar yadda kuke gani, da farko dai zaka nemi inda setting yake ko a wani waya ko wani irin waya, amma ni zan shiga ta nan wajen. Da ka shigo sai ka zo ka taɓa. Akwai abubuwa da yawa dai wanda a cikin wannan abun da zan koyar ɗin, amma yanzu za mu yi magana ne akan wannan na shanye caji da a waya yake wa mutum idan kai baccin nan. To da farko za ka ga typing schedule, ka rubuta schedule, gashi na screen ɗin nan zan rubuta muku. Gashi nan, sai ka zo ka rubuta, kai typing, shi kenan za ka kalla schedule on and off, wato power wannan kenan, power on and off, wato shi ya kashe kanshi da kuma ya abu. Akwai setting da dama. To yanzu za mu taɓa kan on and off ɗin nan, power on and off. To kun gani kamar haka mun taɓa, kun gani na saman nan shine na kunnawa kenan, on kenan. Kun gani na jan nan kuma shine na kashewa, wato off. To yanzu bari mu taɓa kan on ɗin nan. To kun ga da mun taɓa za mu zo filin time, sai mu saita time ɗin, iya adadin time ɗin da muke buƙata. Da mun saita kawai shi kenan. Za mu sai da mun sa awa kamar ƙarfe nawa kenan, sai mu sa minti nawa da minti nawa kenan zai kunnu. Kun ga yanzu kamar a misali na sa shi shida da nawa ne, na sa 6:50. To sai in taɓa OK, sannan zan taɓa filin repeat ɗin nan. Amma da farko fara duba AM ne ko PM ne, ka duba time ɗinka, in dai AM ne to ka sa AM, PM ne ka sa PM, sannan ka taɓa OK. Sannan akwai filin repeat ɗin nan, ka duba ka yi in har everyday kake so sai ka yi selection ɗinsu dukansu everyday. In kuma kawai rana ɗayan sai ka saita rana ɗaya. To ka tabbata dai komai ka sa shi daidai, ka duba time ɗin AM ne ko abun nan ne, sannan ka duba time ɗin ka, za ka amfani da time ɗin da ke da wayan yanzu haka, time ɗin da ake ciki. To da ka duba kawai sai ka gama setting, sai ka taɓa done ɗin nan. Da ka taɓa filin good ɗin nan shikenan, gashi sai na kasa kuma filin na kashe wayan kenan. Shi kuma za ka zo ka saita shi kamar yadda kuke gani kamar haka. Sai ka saita shi time ɗin daidai lokacin da kake buƙatar wayan ya ɗauke. To da ka saita shi shikenan, wayan time ɗin yana yi kawai shikenan wayan zai ɗauke. Ka tabbatar da ka duba AM ne ko PM, sannan ka sa time ɗin daidai. Da ka sa time ɗin daidai insha Allahu komai zai tafi yadda kake buƙata. Eh, amma ba ka tsaya ka kula ba, za ka kalli abun baya yi sakamakon ba ka saita time ɗin daidai ba, domin kamar alarm ne in ka ɓata ko da ace minti ɗaya ya ma fi alarm ma abun nan alarm ka saita shi wani lokaci ba zai ba a cika ma abun nan ko fil AM da kuma PM ne, amma wannan cikin mintuna ma in ka ɓata da mintuna to wallahi ba zai yi ba. Eh, kawai sai dai kalla wani za ka kalla kawai sai ɗauke, ba zai kunnu da kanshi ba, ko kuma wani kalla ya kunnu shi da kanshi ko da aka kashe wayan. To ko wayan a kashe zai kunna kanshi. To wannan abun yana da amfani ko da ace irin an sace ma waya hakan nan. Eh, da mai shi ya kashe wayan hakan nan, shi da kanshi wayan zai na kunna kanshi da lokacin da ka saita shi yayi. To ku tabbatar da kun saita time naku daidai. Eh, domin saboda wannan ina kan yi ne wani lokaci sai in zan yi kawai ban so time ɗin ya ja mana sosai. To sai in kalla kuma kafin mun ce na gama setting sai in kalla time ɗin ya wuce wannan lokacin. To sai in ƙara koma bayan ƙaran abun nan. To haka dai ta fama da shi. To so ina fatan ku za ku saita naku daidai yadda ya kamata. Yanzu kuna ganin yadda kuke gani yanzu haka na gama saitawa. To yanzu haka nan kana cikin aikin ka, misali yanzu hakan nan da mun gama saitawa kenan, yanzu hakan nan za mu bari muna cikin aikin mu yanzu hakan nan, bari ku gani.
Ku sa ido, kun gani? Yauwa, kun gani, zai ba ku min second 10 ne kawai zai gama ƙirgawa da ka ce OK. Kan ka ce cancel, to shikenan, ba zai kashe wayan ba. Kun ga ya kashe wayan shi da kanshi. Kamar yadda kuke gani shi na kuna gani wayan ta ɗauke ta da kanta. To bayan kuma minti nawa ne muka saita nan, bayan adadin na dai manta domin saboda daga baya na zo nake muku wannan muryan. Eh, to bayan dai wannan time ɗin nan da muka saita nan yayi, kawai ita da kanta za ta sake kunna kanta ba tare da ka taɓa wayan ba ma. Kamar yadda kuke gani, gashi nan dai waya ta ɗauke, saura mu jira ta kunnu. Kun ga ita da kanta ta kunna kanta. Kamar yadda kuke gani, ban kai hannu wajen ba. Na rantse da girman Allah yana yi, domin wannan abun ya daɗe, wannan setting ɗin nan yana nan, sai dai mutane ba su ankare akan wannan setting ɗin nan ba. So shi yasa na ce bari na kawo muku domin na san zai amfane mu baki ɗaya. Sabida haka kowa ya je ya gwada wannan, yana da amfani sosai ga waɗanda suke yin bacci su bar waya har wayan su ta shanye musu caji, da kuma waɗanda suna irin a ɗauke ma waya hakan nan, to ita da kanta kawai da time da ka saita ta tayi za ta kunna kanta. In ma wani ne, in ma irin kamar wani ne ba ka so ka bashi wayan hakan nan, shikenan kawai da ka abun sai ka saita wannan time ɗin, shikenan, da ka bashi wayan kawai shikenan, ba zai daɗe ba sai wayan sai ta ɗauke. To haka wannan zai taimaka ma sosai. Sabida haka kada a manta a danna mana subscribing, a yi sharing, a yi liking. Muna gode muku da goyon baya da kuke ba mu ko ta ina ta wajen liking da sharing da comment. Gaskiya mun gode. Ga waɗanda suke buƙatan shiga WhatsApp group ɗinmu, akwai link a ƙasan wannan, a description ɗin wannan bidiyon. So sabida haka ku taɓa ƙasan, ku taɓa wannan sunan bidiyon, zai nuna muku ga WhatsApp group ɗinmu a ƙasa, sai ku taɓa link ɗin, zai yi directing ɗinku zuwa WhatsApp group ɗinmu. Mun gode. A mana liking, a mana subscribing ga waɗanda ba su mana subscribing ba, sannan a yi sharing ga sauran 'yan uwa. Mun gode.